Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini wallafar Hadiza Di Auta. Haka rayuwa ta ci gaba da shurawa har Aisha ta gama wankan jegonta. Sannan mama da Hajiya suka tsayi kai da fata suka gyara ta tastako ina lungu da sako. A lokacin ne ta nuna wa Ammi tana so ta tallafi 'yan uwanta don ta tabbatar da yanzu suna cikin yanayin damuwa. Albarkacin sun fito tsatson babansu Aishar yasa Ammi ta yi wa mama magana akan abar Aisha ta je ta ga danginta. Aisha ta shirya ita da yaranta da masu take mata baya cikin motocin zaki suka jera zuwa unguwar su Aisha. Mamaki ne ya fara cika ta saboda ganin gidan mai unguwa kamar wani katon sarki mai faɗa aji a faɗin Najeriya. Saboda gyaran da aka yi masa sosai, ta shiga suka gaisa da matan gidan da shi kansa mai unguwar. Ta cika su da alkhairai sannan ta yi gidansu. Nan ma wani abin mamaki ta ci karo da shi, domin kuwa lungun nasu ya canja gaba ɗaya, ya zama wata estate mai zaman kansa saboda katon gate da aka saka wanda sai ka shiga cikinsa sannan zaka hango jerin gidaje reras, inda ta hango wasu manyan gidaje guda biyu sai ƙanana barjik. Bello da yi jagoran tafiyar ya yi mata bayanin manyan gidajen nasu ne ɗaya, na su baban Amina ɗaya, sauran kuma na mutanen unguwar ne da aka yi adalcin kasaftawa kowa daidai da muhallinsa. Ta yi murna, ta yi farin ciki sosai har da kukan daɗi. Ta bi gida-gida tana gayar da su, sai rawar jiki ake yi da ganinta. Ko ina ta je girmama ta ake yi, kamar a faɗi a yi mata sujjada saboda ta zame musu zara cikin taurari. Ta cika su da alkhairai ta fita har ta isa gidansu. Ga mamakinta gidan sarƙafe yake da kwaɗo, alamun babu kowa a ciki. Ta yi tambayar ina masu gidan, aka sanar da ita tuni suka bar gidan, kuma inda suka koma a can ma sun bar gidan da jimawa. Hankalin Aisha ya tashi sosai, zuciyarta a karye. Ta sake tambayar babu wanda ya san inda suka koma, kowa ya ce da ita bai sani ba, saboda tunda suka bar wancan gidan da suka zauna babu mai labarin su. Haka ta baro unguwar zuciyarta cike da na sani kan biyewa mama Ramatu da ta yi. Gashi yanzu a sanadinta gidansu ya tarwatse, ‘yan uwanta sun shiga duniya. Da kuka ta je wurin mama Ramatu tana sanar da ita abin da yake faruwa. Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce da ita, ki yi haƙuri Aisha, saboda tuni su Delu suka bar garin nan gaba ɗaya. Aisha tana rawar baki ta ce, ina suka koma mama? Kin san inda suka koma ki kai ni? Mama ta yi shiru sannan ta ce, suna ƙauyen su Delu, saboda zama a garin nan ya gagare su. Idan kina buƙatar zuwa, ni da kaina zan miki jagora har zuwa inda suke. Aisha cike da jin daɗi tace, tashi mu je mama, dan na kaguna ga ƴan uwana domin na ga a wannan hali suke ciki. Mama ta dafa kafaɗarta tace, ki kwantar da hankalinki, gobe tun sassafe sai mu je. Amma kin ga yanzu ko dan yaran nan ma dole ki zauna ki huta, su ma su huta. Saboda gajiyar da kika sha wajen sada zumuncin da kika dawo yanzu. Ba dan taso ba, dan dole ta haƙura ta yi na a nan gidan. Da daddare aka zo aka ɗauke ta ta koma gidan Ammi. Tun da sassafe aka shirya tafiyar nan har da ita Amman da Mama Ramatu. Suka garzaya da jerin motoci har zuwa ƙauyen su Baba Delu. Sai dai yanayin da suka tarar da su ya sa dukkaninsu jiki yayi sanyi kalau. Saboda tun kafin su shiga suka ci karo da Sunusi a ƙofar gida, yayi baki ya rame. Wahala ta ƙara fitowa akan fuskarsa. Aisha ta bi shi da kallon tausayi, hawaye cike tafa idanuwanta. Shi kam banda wasar baki babu abin da yake yi. Sai faman sanni yake musu cikin rawar jiki. Haka yayi musu jagora har cikin gidan kamar ya kifa dan zumuɗin sanar da Baba Delu zuwan nasu. Kasancewar babu masaka tsinke a cikin kuntataccen ɗakin da su Baba Delun suke ciki, ya saka suka fito musu da tabarma waje. Ya shimfiɗa musu a gindin bishiya. Suka zazzauna ana gaggaisawa. Baba Delu sai kallon Aisha take yi cike da mamakin ganin yadda ta koma. Ta tuno halin da Jamila take ciki, babu shiri ta fashe da kuka. Jikinta yana rawa ta zo gaban Aishan ta riƙo kafarta tana faɗin, "Dan Allah Aisha ki yafe min kin ji? Na cutar da ke da yawa, dan ko iya haka haƙƙin ki ya bar mu mun ga sakamakon zaluncin da muka yi miki a baya. Saboda matuƙar baki yafe mana ba, to ina da tabbacin ba za mu rabu da ganin masifu ba a cikin duniyar nan." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta durƙushe tana cigarsa kamar wata ƙaramar yarinya. Aisha ta riƙo hannunta tana share hawaye ta ce, "Ni na yafe muku tuni Baba Delu, dalilin da yasa na zo kawo muku ziyara kenan a yanzu, don haka ki daina kuka. In dai ni ce to na yafe muku dukkaninku, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Don haka ku kwantar da hankalinku kun ji, babu wani haƙƙina da zai sake bibiyar ku a rayuwa insha Allah." Baba Delu ta sake fashewa da kuka ta ce, "Kayya Ai dai kuma aikin gama ya riga da ya gama Aisha, dan a yanzu haka cikin ganin sakamakon abin da muka shuka muke yi bayan wanda muka gani a baya. Aisha jikinta ya ƙara yin sanyi, ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, ina Jamila, ina yaya Babala da yaya Tambari da kuma Sufi, duk suna ina ban gansu ba. Baba Delu ta kalli Sunusi a tare suka fashe da kuka saboda tuno ibtila'in da suka shiga da kuma wanda suke ciki a yanzu, saboda shi ma yayi aure kuma ya haɗu da hatsabibiyar yarinya. Kullum masifar dare daban ta rana daban, ta zage Baba Delu ta tas, ko ba su isa su ɗaga maganar wani ya ji ba, saboda ɗiyar yayan Baba Delu ce ya aura mata, domin ita ma uwarta hatsabibiyar gaske ce, dan ba da son ranta aka yi auren ba, yarinyar ce ta kafe kai da fata har auren ya tabbata. Sai dai rashin abincin da zai ciyar da ita ya janyo raini ya shiga tsakaninsu. A cikin su babu wanda take raga ma, haka take saka su a gaba dukkaninsu ta zage su tsafta uwa ta uba bayan gori kala-kala. Dan ita Jamila ma da rainin ya kai ƙarshe kanta tsaf take sakin jiki ta jibge ta a banza, saboda ita ma jibgegiya ce. Ta daɗe bata yi aure ba har ta fi Jamila girman jiki sosai. Ganin kukan da suke yi ne Aisha ta sake tambayar su, to ina suke ne, ko ba a garin nan suke ba ne? Baba Delu ta kalli ɗakinta sannan ta dawo da kallonta ga Mama Ramatu, ta sinne kai a ƙasa tana goge ruwan hawayen da ke ambaliya a fuskar ta ce, Baba da Sufi duka sun riga mu gidan gaskiya. Aisha ta zaro ido waje cikin faɗuwar gaba ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe suka rasu ban sani ba. Sai ga hawaye akan fuskarta. Baba Delu ta kalli Aisha cike da mamakin ganin yadda take hawayen rashin su Babale, duk da irin cutarwar da suka yi wa rayuwarta kuwa. Cikin matsanancin da na sani akan abin da ta yi mata a baya ta ce, Babale tun dukan da 'yan sanda suka yi masa bai sake lafiya ba, sanadin haka ciwo ya ci ƙarfinsa. Ba mu da kuɗin yi masa magani. Shi ma Sufi garin yawon lasar miyarsa ya haɗu da wasu alhazan da suka lalata masa rayuwa. Ciwo ya kama shi sosai har yana ɗoyi saboda wani ruwa da yake fitarwa ta duburarsa. Sanadin hakan aka kore mu daga gidan da muka kama haya, muka tattaro ni da su duka muka dawo ƙauyen nan da zama. Shi dai Babale ko wata ɗaya ba mu yi da zuwa ba ya ce ga garin ku nan, saboda aman jinin da yake yi kullum safiya har jininsa ya ƙare ya rasu don ba mu da kuɗin da za mu kai shi asibiti. Sufi kuma saboda ɗoyin da yake yi da tsutsar da yake zuba a jikinsa dole aka kai shi daji aka ajiye shi. Sai dai a kai masa abinci can a dawo akan bala'in warin da yake yi mai kama da na mushe. Haka ya ci gaba da rayuwa har ta Allah ta kasance saboda ba mu da mai tallafa mana. Jamila kuwa ga ta can a ɗaki da shirgegen ƙaton cikinta da ta samu garin yawace yawacen da take dan yanzu haka koyaushe ma za ta iya haihuwa. Domin yanzu haka wannan dalilin ne ya hana ta fitowa ta ganki ku gaisa. Tambari kuma yana Lagos tunda ya bar gida har yanzu bai sake waiwayen mu ba. Sai dai jefi jefi yana mana aiken abin da Allah ya hore masa. Ta hana muka gano cewa shi yana raye, dawowar ce kawai baya sanyi. Sunusu kuma gashi nan a tare da mu yayi aure, amma harar da uwar Suwaiba ta watso mata ne ya saka ta yi shiru dole. Ta sosa kai saboda tsabar hawayen da Aisha take yi bata ankara da siginan da uwar matar Sunusu ta yi wa Baba ba, amma mama ta ganta sarai cikin ranta ta ji daɗin ganin akwai wadda Dede take jin tsoro, duk da ita ma ta tausaya wa rayuwar da suke ciki. Ammi kam tagumi kawai ta yi, tana jinjina irin matsin rayuwar da ahalin Suleiman suka tsinci kansu a rayuwa, tare da kwatanta ina ma a ce bai yi fashin zuciya ya baro ahalinsa ba, da watakila bai haɗu da irin wannan ibtila'in a cikin zuri'arsa ba. Dan shi ma haƙƙin kakarsa da ta haife shi ne yake bibiyarsa, saboda ta sha kuka kamar mai akan rashinsa kusa da ita, ƙarshe ma har ta mutu da baƙin cikin gudun da ya yi ya barta da kewarsa, musamman idan ta tuno akan budurwa ya guje ta, ya zaɓi ya shiga duniya ya bar asalinsa da mutuncinsa. Maman Suwaiba jikinta har rawa yake yi wurin kawo su maman ruwan farau-farau saboda ta san labarin Aisha tas da irin zaluncin da aka yi mata. Shi yasa ko kaɗan bata tausaya musu ba, balle ta tsawatarwa da Suwaiba akan cin kashin da take yi musu. Baba ta kalli jariran Aisha tana washe baki take cewa, jikina yana bani waɗannan 'ya'yan Aisha ne, bani jikokina na gansu. Aka kawo mata su ta haɗa su duka ta rungume a jikinta tana kuka. Saboda kamshin da yaran suke yi kawai ya isa a gano irin daular da suke ciki. Aisha ta miƙe ta nufi ɗakin su Baba Delu, duk da warin da ke dukan hancinta bai hana ta shiga ɗakin ba, inda ta tarar da Jamila a kwance a saman tabarma sai gunjin kukan nadama take yi saboda ta ji zuwan su Aisha kuma ta ji kunya da dana sanin gorin da ta dinga yi mata, wanda tun ba a je ko ina ba gashi ya rikide ya faɗa kanta. Aisha ta tsugunna saboda ƙasan da ke shimfiɗe cikin ɗakin malale yake ba za ta iya zama ba. Cikin raunin zuciya ta ce da Jamila, tashi zaunen mu gaisa, na ji kukan me kike yi haka. Jamila ta yunkura da ƙyar Aisha ta taimaka mata tashi zaune. Tana faman yi mata murmushi, ita ko sai ci gaba take yi da kukanta.
Aisha ta ɓata fuska ta ce, "Haba Anti Jamila, don Allah ki daina kukan nan haka. In dai ta ni ce, wallahi na yafe muku dukkanin ku, kar ki ji komai, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Jamila ta share hawayenta ta kalli Aisha ido cikin ido ta ce, "Ki gode wa Allah Aisha, dan yayi miki baiwar hali mai kyau, irin wanda ba kowa yake katarin samun irinsa ba. Hakika na yi da na sanin biye wa ruɗin duniya da son zuciya, dan gashi babu inda ya kai ni sai hanyar da na sani da nadama. Abin da nake yi miki gori a kansa, yau gashi tare da ni, ni ma ana goranta min. Duk da kin ce kin yafe min, amma dole ne na sake neman yafiyarki Aisha. Saboda ni kaina na san na yi miki abubuwan da ba su kamata ba masu yawa a lokacin zaman mu da ke. Don haka ki yafe min ni da su baba gaba ɗaya har da su yaya Babale da suka bar duniya ta sanadin haƙƙinki." Wani sabon kuka ne ya sake cin ƙarfinta. Aisha cikin sanyin jiki ta ce da ita, "Ki daina kukan nan Anti Jamila, ni na yafe muku dukkaninku, tuni ma ba yau ba. Yanzu haka ma na zo ne domin na kwashe ku ku koma asalin gidanmu da muka fara rayuwa tun babanmu yana duniya." Jamila ta zaro ido waje, bakinta yana rawa ta ce, "Ai tuni gidan ya fita hannun wanda ya siya shi ma, balle mu Aisha, ko kin zata har yanzu kuɗin hayar mu bai ƙare a hannunsa ba?" Aisha ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai ni ce asalin wacce ta siya gidan ba kowa ba, kuma na siye shi ne da sunan ku ba wai nawa ba. Yanzu haka gidan babu kowa a ciki, yana jiran ku ne ku zo ku sake zama a cikinsa kamar can baya lokacin da babanmu yake raye." Farin ciki ne ya sa Jamila ƙwallawa Baba kira ta shigo, jikinta yana ɓari don ta zaci naƙuda ce ta zo wa Jamilar. Ganin tana ta wasar baki har da ƙoƙarin miƙewa tsaye ya sa ta yi hanzarin cewa, "Me ke faruwa ne na ga kina ta farin ciki Jamila?" Jamila ta tsaya da kyau ta kalli Aisha wadda ita ma tuni ta miƙe tsaye, ta kai kallon ta gaba Badali ta ce, "Aisha ce ta mayar mana da gidanmu, kuma ta ce yanzu haka mu ta zo ɗauka mu koma can da zama gaba ɗaya." Baba Delu ta kalli Aisha ta yi saurin dukawa har ƙasa tana faɗin, "Tabbas ke jinin mai salati ce ta haƙiƙa. Dan kaf ‘'ya'yansa ko biyu ne kaɗai kuka gado halin sa, ke da yayarku Saratu. Mun gode sosai Aisha. Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ki, ki ta ci gaba, muna bin ki a baya. Allah ya kare ki sharrin duniya, ya ƙara baki zaman lafiya da mijinki, ya raya miki zuri'a." Cike da farin cikin addu'o'inta, Aisha ta yi saurin faɗin amin amin, zuciyarta fes da jin daɗin addu'ar, wanda ita ce lokaci na farko da taɓa jin makamancin hakan a bakin Baba Delu. Tun tsawon zaman su kuwa, ko ga 'ya'yanta ballantana ga 'ya'yan wasu. To ballantana ita kuma da ba bakin komai take aurenta ba. Haka aka haɗu matan gidan nan gaba ɗaya, Mama Ramatu ta yi musu bayanin yadda aka sayi gida ya dawo hannunsu. Ashe dama can su ne suka sayi gidan a hannun mutumin da ya siye shi. Gyaran gidan ne Zaki ya yi har ya haɗe gaba ɗaya gidajen unguwar ya gyara. Sai aka yi tsarin gidajen irin na estate, masu gidan taro kowane magidanci da gidansa. Idan ma akwai mai katoton gida sai a kwatanta a bashi gidan da har 'ya'yansa za su samu. Kasancewar sai da aka yi yarjejeniya a gaban mai unguwa tun kafin a yi tsarin, kuma tsarin ya yi wa kowa daɗi, don ba a zalunci kowa ba sai san barka. Haka suka ɗauko su daga su sai kayan jikinsu suka baro ƙauyen zuwa gidansu na asali, tare da rakiyar uwar Suwaiba matar Sunusi da baban Suwaibar, domin daman can an yi sashe uku a cikin gidan kuma iri ɗaya. Sashe na farko Baba Deli ta ɗauka, na biyu kuma Sunusi da matarsa Suwaiba, sai aka bar wa Tambari sashe ɗaya, duk lokacin da ya dawo ya buƙaci aure sai ya yi aure a ciki. Kasancewar komai an saka musu a gidan na more rayuwa, har kayan abinci duka. Tun kafin ma su zo mai unguwa ya saka aka dafa masa abinci mai da lafiya, suka ci suka yi hani'an, sannan suka sake baiwa Aisha haƙuri dangane da abin da ya faru a baya. Ita ma ta yi musu ta'aziyyar Babale da Sufi, sannan kuma ta yi musu bayanin matsayin Ammi a wurinta da kuma wurin su duka. Cike da jin daɗi suka dinga yi mata godiya da ɗawainiyar da suka yi da Aishan. Sannan suka yi wa juna gaisuwar malam mai salati. A nan aka katse zancen zuwa Nijar har ƙauyen Jado domin su ga sauran danginsu na can. Kamar yadda aka tsara tafiyar haka ta kasance, duk da cewa shi Zaki a gaggauce yake da matarsa. Ya yi kawaici ne kawai don kada a gano zalamarsa, amma a haka ya baro aikinsa ya zo aka yi tafiyar da shi domin su gana, da nufin tun daga can ya ɗauke matarsa su lula ƙasashen masu jajayen kunnuwa. Haka aka yi kuwa, Ammi, Mama Ramatu, Aisha da yaranta, sai Baba Delu, Sanusi da matarsa suka rankaya sai ƙauyen su Ammi, inda suka yi katarin samun mahaifiyar Ammi da take matsayin gwaggon babansu Aisha, sannan da wasu sauran yayyinsa da ƙannansa da suka haɗa uba. Sai wata ƙanwar mamarsa da 'ya'yanta da suka yi nasarar haɗuwa da su. A lokacin ne aka sake tayar da tsohon tarihin soyayyarsa da Ammi, inda wasu da yawa suka yi kuka akan mutuwar tasa.
Kwanan su 2 a garin, ana na uku da nufin da safe za a koma Najeriya, Zaki ya yi da matarsa ba tare da kowa ya sani ba, illa kakarsa mahaifiyar Ammi. Sai da aka shafa aka ji sun tafi sannan aka dawo tambayar ya aka yi. A nan ne take musu bayanin ita ce ta bashi goyon baya domin ya ɗauki matarsa su je. Ammi ta yi tagumi ta ce, kai yaran zamani sai dai a bar su. Ai na san Aliyu sarai da aikinsa, ke dai kawai kin kare shi ne don kar a ga laifinsa. Kowa ya yi murmushi, Mama Ramatu cike da farin cikin yadda Aisha take da matsayi sosai a wurin mijinta. Baba Delima ta yi farin cikin ganin Aisha ta samu mijin da ke son ta tsakani da Allah. Haka safiya ta waye suka tattaro suka baro ƙasar su zuwa ƙasar su ta gado wato Najeriya. Tare da tsaraba iri-iri irin ta mutanen Nijar, Aisha da Zaki kam ana can an faɗa duniyar masoya. Sunusu da Suwaiba sun gyara zaman su don dama can yunwa ce ta janyo rashin jituwar, kuma ta dawo tana girmama Baba Delu sosai, tana yi mata biyayya sau da kafa. Jamila kam lokacin da haihuwa ta zo aka je haihuwar abin ya fito babu rai. Dukkaninsu sun yi kuka a ranar saboda tuno abin da suka yi wa Aisha a ranar ta haifi Azima. Sun yi nadama sosai, sun yi istighfari tare da neman yafiyar Ubangiji akan abin da suka aikata a baya. Husna ma ta sami miji ta yi aurenta masha Allah. Su Aisha sun sha hidima, Amina ta haifi ‘yarta mace tare da angonta ya Sadiq. Shukura kam ganin duniya ta juya mata baya yasa ta koma wurin Ammi tana ba ta haƙuri tare da kamun kafar komawa gidan Zaki, saboda ta san idan ba ita ba kaf duniya babu wanda zai saka shi mayar da ita. Ganin da gaske ta canza yasa Ammi ta baiwa Aisha haƙuri akan ta amince Zaki ya dawo da matarsa. Kasancewarta mai biyayya ta nuna babu wani abu duk da tana masifar kishin mijinta, amma saboda hadisin da aka ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka, yasa ta yi na'am da Shukura ta dawo gurin betinta. Ko babu komai ta san ita ce da Aliyu tunda Shukura ba ta haihuwa. Idan har ta rasa Aliyu dole damuwar za ta yi mata yawa tunda tana son sa sosai. A haka ta shiga tausar zuciyar zakinta har ya amince Shukura ta dawo ɗakinta. Sai dai ta shiga taitayinta sosai saboda gudun ta ƙara yin wani abu wanda zai tsinke sauran igiya ɗayan da ta rage a tsakaninsu. Jamila ma ta yi aurenta da mai shayin bakin titin unguwarsu. Aisha ta bashi jari wanda zai tallafi kansa da matarsa Jamila. Tambari ma ya dawo gida saboda labarin abin alkhairin da ya ji, yana kuka yana nadama akan abubuwan da ya yi wa Aisha a baya. Wani zuwa da ta yi, ya ta ba da haƙuri sosai kuma ya nemi yafiyarta ta yafe masa. Shi ma ya samo matarsa aka sha hidimar biki masha Allah irin na masu kuɗi. Baba Delikam ta shiga taitayinta sosai kuma ta yi kuka akan cutar da ta yi wa Aisha. Gashi ɗan hakin da ta raina shine ya tsone mata idanu har tana wadaƙa a cikin rigar arzikinta, saboda ya zame mata bango abin jinginawa ita da 'ya'yanta duka. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Jiki da Jini, wanda Hadiza D. Auta ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Kurakuran da ke cikinsa Allah ya gafarta mana, darasan da ke ciki kuma da fatan za mu duba mu yi amfani da su. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mustapha Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.